Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ramadan al-Karim. Ina gaida mutane a Sokoro. Ina gaida mutane a Sokoro. Suna da ƙoƙari gaskiya. Ba sa wasa. A ce musu barka da azumi, a ce musu Allah ya ba da lada. Iya kalmar da zan iya faɗa kenan, saboda wayansu ban san sunayensu ba. Gaskiya sun iya karrama mutum, sun iya karrama ɗan adam. Me zan ce musu in ba dan Allah ya ba su abun da suke so na alheri? Idan ɗan adam mugu ne, a cikin watan Ramadan ya kamata ka sauya zuciyanka. In Ramadan ya wuce, halinka ɗin, mugun halinka ɗin da kake da shi, ka ci gaba da gashi. Amma ɗan wuta bare iya ba. Allah ya shirye ka. Yau ina son ba da wani fatawoyi ne wanda wayansu da dama ba su sani ba. Mai gida, idan kai mai hatimi ne, mai buga hatimi ne, don Allah a watan Ramadan ka ringa yi. Don tik or tak ne. Idan kai mai cire itace ne, watan Ramadan inda muke 10 na ƙarshen nan, don Allah ka ringa cire itace da yawa ka ajiye, saboda duk wanda ka bawa da albarkacin Ubangiji zai yi. Idan kai mai cire sabara ne, sabara, kana karyo sabara a jeji, kana kawowa, kana kasawa, kana siyarwa, kar ka saida. Ka haɗa ka daka, ka ringa ba da magani. Cokalin shi ɗaya in ka ga dama ka sayar 500,000. Don duk abun da mutum ya saka a cikin ya yi wanka, Allah zai ba shi. Azumi 10 na ƙarshe kenan. Wannan sirrin da nake faɗa, ina faɗa ne bisa na yi wa Ubangiji alkawari akan cewa bayansa zan ba su abun da ya bani. In ba haka ba, kowane malami ne zai kai kalmar nan ba, sai dai cire wa kansa ya ajiye. Ya ringa ɗaukan magani yana ba ku, kuna zuwa kaman tururuwa. No, ni ba na son kwastoma ma. Kar ka zo gidana, kar ka neme ni, kar ka ban kuɗinka. Abun da ya sa nake faɗin haka, akwai jahilai da yawa daga cikin mutane za su zo ma shigo-shigo ba zurfi. Idan ka taimake su, in suka tafi, za su nema yadda za su karya ka. Me yasa? Ka taimake su, su sun warke. Kar ka je ka taimake wane shi ma ya warke. Adawa. Ta in za ka yi adawa, ba da malamin za ka yi adawa ba. Ka san da wa ya kamata ka yi adawa. Idan kana amfani da Gazali, na tuna da babba bele-bele Sheikh Muhammadu Gazali. Wannan mutumin ya iya kimiyya. Wannan mutumin ya iya mai da talaka wanda bai da komai ka zama miliyoniya. Shi kuma bai da shi fa. Ni ma in ban da na gani da ido ba, baran taɓa yadda ba. Sai dai na gani. Sheikh Muhammadu Gazali shi zai buga hatimi a lokacin Ramadan, sai ya rubuta Ramadan gun da kake nema, Allah ka bani kuɗi, Allah bani aure, Allah bani gida, Allah bani mota mai kyau. Tsakiyar hatimin ai ana rubuta wani abu ko? To shi Ramadan ne ke rubuta a ciki. Sai wanke ruwan rubutun ya baka. In ka je za ka yi wanka da ruwan rubutun ko za ka sha ruwan rubutun, sai ce to ka faɗi uzurinka. Sai yasa nake ce zan ba malamai yanzu, duk wanda za ka rubuta wa aya a jikin allo ko za ka rubuta mai rubutu a jikin allo, kar ka rubuta bukatan da yake nema a jikin wannan ayan. Ka rubuta Ramadan. Wasu suna sa Ramadan Karim. In ka wanke ruwan rubutun ka ba shi, in zai zo ya sha ko zai zo ya yi wanka da shi, shi ya faɗi abun da yake so sai ya yi amfani da shi.
Tik wa tak ne. Tik wa tak, sai dai in bai samu maganinsa ba ko itace ka daka ka ba mutum. In za ka je ka karyo itacen ka ce Ramadan, Ramadan Karim. Ka zo ka daka. Idan ka daka ya yi laushi, idan ka daka ya yi laushi, idan ka daka ya yi laushi, ka ba shi. In zai je wanka da shi sai ya faɗi uzurin shi ya yi amfani da shi. Za ka ga ikon Allah. 10 na ƙarshen nan mai gida ka yi ƙoƙari. Ko malamin da bai da mustajabu, in ka san me kake yi, don Allah ka yi amfani da 10 na ƙarshen nan ka gani. Ba wai ka je ka kwana kana sallah ba ne ba fa. Sallan tabbas ana yi, amma ka san me kake yi. Ka roki Allah 10 na ƙarshe, Allah yana amsa. Haka zalika in ka yi aiki 10 na ƙarshe, Allah yana amsawa. Amma itace, itace in ba jallal ba, ko hatimi ko kimiyawu, ban ga wanda ya kai wannan sauri ba gaskiyar magana. Itace ba yana da sauri, yana da sauri. Masu cire itace kun ji, wanda kuke zuwa gidan malamai ana ba ku itace kun ji. Allah ya sa mu dace. Ina ga na yi baƙi ne. Ku gaida mun mutanen Asokoro. Suna da ƙoƙari wallahi. Suna da ƙoƙari sosai. Allah ya sa mu dace.